Kada mu manta, watan Ramadana wata ne na jarrabawa ga dukkan musulmi. Shi watan Ramadana wani irin jarrabawa ne to the extent that dukkan fa wanda fa bai yi nasara ba aka gafarta masa a Ramadana, to ya shiga abin da Bahaushe ke cewa ya shiga uku. Shi duk wanda a Ramadana ya shaida watan iya musulmi, in dai ba a gafarta masa ba, to wallahi ya shiga uku, kuma ya shiga uku hakikanin shiga uku. Akwai hadisi a cikin Sahih na Ibn Khuzaima a mujalladi na 3 mai namba na 192, da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi wata ran ya shigo masallacinsa, cewa sa'ida Rasulullah al-minbara. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi shigo masallaci, sai ya fara hawa kan mimbari, yana takawa yana haurawa mimbarin da ake khutbar Juma'a. Sahabbai suka ce, can sai muka ji ya ce, "Amin, amin, amin." Hadithin iya da tsawo. Muhallu shahid daga cikin hadithin, sai ya kawo wani ɓangare akan watan Ramadan, cewa mala'ika Jibril ya zo mini ya ce dukkan wani wanda ya shaida watan Ramadan bai yi aikin da aka gafarta masa ba, to Allah ta'ala ya nisantar da shi daga rahama. Ma'anarta shine Allah ta'ala ya tsine masa, saboda alla'ana shine al'ibad anir rahama. In aka nisantar da mutum daga rahama, to shine an tsine masa albarka. Da wannan ya zama fa in fa mutum bai dace ba aka gafarta masa a Ramadana, to ya shiga cikin tsinannu. Mu duba girman fitinan nan, ya shiga cikin tsinannu in ba a gafarta masa ba. Annabi ya ce sai mala'ika Jibril ya ce Allah ya nisantar da shi daga rahama, sai na yi shiru, sai ya ce, "Kul amin, ka ce amin." To shine na ce amin. Wannan fa yake bayyana mana, ‘yan uwa, mu tashi mu bauta wa Allah a Ramadana, musamman a waɗannan kwanaki 10 fa wajibi ne. Dole mutum ya rage ayyuka, ya rage gajiya da rana, da ranan ya kame bakinsa daga dukkan sabon Allah da gabansa, ya ayyuka na ƙwarai, gaida marasa lafiya, ciyarwa fi sabilillahi, ƙoƙarin karanta Ƙur'ani, jin tafsirin Ƙur'ani, sulhu tsakanin al'umma, taimakon waɗanda ya dace a taimakawa. Duk waɗannan ayyuka mu yi a dare, kuma mu tashi mu yi ƙiyamun laili. Ga hadisi nan a cikin Bukhari, hadisi na 1920, da Nana Aisha radiyallahu anha take bayyana mana halin fiyayyen halitta, cewa idza dakhala al-ashr, ay al-ashr al-awakhir min Ramadan, shadda mi'zara wa ayqadha ahla wa ahya layla. Idan kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan suka shigo, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yana ɗaura bante, wato yana tashi da gaske dan yayi ibada. Waɗannan kwanakin ba kwanaki ne na kasala ba, ba kwanaki ne na gayanci ko kai gaye ba ne, a'a, duk wani gayanci, niganci, iya ado, ajiye su ake a gefe, a yi tanadi a dare a tashi a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahaya laila, duk yaron da ya kai shekara 7 a tashe shi ya saba da ibada. Ita ibada koyanta ake. Allah ta'ala ya jikan magabatanmu, Allah ya jikan iyayenmu. Ibada duk da fa muke dagiya mu yi, dalilin suna karantar da mu ne. Babu wanda ya kai shekara 45, 50, 60 bai san ana koya mar zuwa masallaci ba. Ba gata ba ne ka bar 'ya'yanka a gindin talabijin, su tashi daga tashan nan su koma tashan can, ana sallah ba sa zuwa masallaci. Ita ibada, bautan Allah, koya ake, tarbiyya ne. In baka musu ba, za su tashi nan gaba su tsine maka 'ya'yanka. Ba mu san akwai 'ya'yan da ke tsine wa iyayensu ba? A yanzu akwai su a cikin al'ummar musulmi a arewacin Najeriya. Akwai wanda bai jin maganar ubansa, akwai wanda ba ta jin maganar uwarta, ba sa ragar musu. Akwai wanda yake ganin shi a wurinsa babansa ma ba kowa ba ne. Kuma Annabi yakan raye dare da ibada. Ibnu Uthaymin rahimahullah ke ce a kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan, daga sallan isha zuwa asuba, manzon Allah baya hawa gado ko shimfiɗi ya kwanta, baya yi. In ma bacci ya sace, sai dai sace shi yana cikin ibada, amma wai a ce an gyara shimfiɗi za a hau kai, baya yin wannan. Ɗaura bante kuma yana ɗaukan ma'anan nisantan mu'amala da iyali na aure, ba haramun ba ne, amma dukkan abun da zai iya sa ya ɗauke maka time daga bautan Allah, so ake a takaita shi. Wannan yake nuna mana muhimmancin mu tashi mu ibadan. Babban ribar ibadan kuma shine daren Lailatul Qadri. Ga Suratul Qadr, daga farkonta har ƙarshen ta akan daren ake magana. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, wa ma adraka ma Lailatul Qadri, Lailatul Qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Dare ne wanda gaba ɗaya shi kadai ya fi watannin duniya 1000 da babu shi a ciki. Shi kadai ne, amma watannin duniya 1000 da babu shi ya fi su.
Idan Allah Ta'ala ya sa ka dace, ai ka more. Ga Suratul Dukhan, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, aya ta 3, shine dare mai albarka. In aka ce yafi watannin duniya 1000, shine in kai ibada a cikinsa, ibadar da kai aka karɓe ta yafi ibadar da kai a dararen da ba Lailatul Qadr, babu hutu na tsawon shekara 83. Kawai daren idan kai aka karɓa, wanda bai samu daren ba sai yayi ibadan sama, sai yayi ibadan shekara 83, duk dare na kiyamul laili bai samu ladan da ka samu ba. Kuma a daren ake kaddara arziki. Shi yasa aka ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim a cikin Suratul Dukhan, a cikin aya ta 4. A daren ake yi, in mutum ya tashi yana roƙo, ya Allah Ta'ala ka bamu imani, sai a ce to ya roƙi imani, imanin nan a bashi 99%, ya samu kashi 99 cikin 100. Allah Ta'ala ka bamu arziki, sai Allah ya ce to a cikin arziki akwai 'ya'ya masu imani, a ciki akwai kaza, akwai kaza, sai a ce to a bashi. Sai ya juya ya ce ya Allah ka shirya da 'ya'yanmu, sai a ce to ya roƙi shiryan 'ya'ya, Allah ka bashi. So duk abin da kake roƙo a nan kake iya neman admission a bashi, iya neman lafiya a bashi. To a cikin daren ake yi. In kuma daren ya same kana bacci, kana cikin bacci kana gwarti gorr, sai a ce to a ƙara bar gwarti. Shi tunda bai roƙi komai ba, mala'ikun sai suka ji ana gwarti, sai a bashi gwarti, sai a ce to wannan gwarti yake so. Sai ka ga gwartinka volume ɗinsa ya ƙaru sosai. Da a ɗakin ake ji, yanzu makwabta ma sai an ji gwartin. Sai ga ai bala'i ne a ce kai a daren gaba ɗaya ribar ka gwarti ne, don abin da aka samu kake kenan gwartin. Wani a same shi a cikin daren ba abin da yake, ya taya ya sa ƙwallo yana kallon ba.